Don haka da annobobi da kuma abin da ya shafi jarabawoyi da matsaloli, wa salbi barakatil ardi, da kuma kwashe albarkar ƙasa. Malam, sai kaga kuɗi a aljihunka 200,000, in ka je ka sayi abu ƙwaya huɗu ya ƙare kuɗin. Ka dawo kuma kana neman ƙarin wata saboda matsalar bata ƙare ba. Sai ka kashe ₦500,000 a gona, ka ɗebo amfanin 150,000. Mu da ke muna noman mun san matsalolin. 500,000 za ka kashe ka kwaso amfanin 150,000. Amma da ke ɗan Najeriya na da imani da Allah, baɗi ma sai ya koma gonar. Da haka da haka har ranar da Allah zai fitar da shi. Wasu masifu da yawa wasu ne suka jawo wasu. Ta iya yiwa wanda ya je kashe 500,000 ya samo amfani 150,000, wallahi ta iya yiwuwa baya yi wa Allah laifin da Allah zai mar wannan jarabawa. Wasu ne suke aikata wa Allah laifi, sai Allah ya jarrabi wannan bawan da laifinsu. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Dama Allah ya ce ku yi taka tsantsan da bala'i in ya faɗo, ba wanda suka jangwalo shi kaɗai ke shafa ba, har wanda ba ruwansu. Shi yasa Allah madaukakin sarki da ya tashi ce lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Hanawa ma game da munkari in ba kwa yi, Allah ya ce wallahi da ku da wanda ba sa laifin in na tashi rugunsu ma ku zan yi gaba ɗaya. Da haka ya ce za a kwashe albarkar ƙasar da albarkar amfani da sauransu, wa thimariha wa nabatiha wa salbi manafi'iha, a ɗebe duk amfanin. Sai ka zo ka ci masara malam, saboda yadda al'amura suka lalace, sai ka zo ka ci masara ka ji ba gardin masara, ka ci gero ba gardin geron, ka ci shinkafa yadda ka san kana cin dusa malam. A yanka ma kaza, a dafa ma, a yi komai, in ban da zaƙin magin naman kan ba zaƙi. Iyayenmu a da duk kayan waɗannan haɗe-haɗen abinci ba san da shi ba, kawai gishiri ne sai su saka masa ɗar magi ɗan kafi shi kenan. Amma aka yi maka miya ko aka dafa ma kaza sai ka rasa ina zaka sa kanka da zaƙin abun da ɗanɗano. Ibnul Qayyim yana magana game da ciyar da dabba haramu, ya ce na rantse da Allah ko saniya ce aka ciyar da ita da haramu, ya ce idan aka yanka ta aka zo ana ci sai an ji zaƙin naman ta ya bambanta, saboda ba a ciyar da ita ta hanyar da Allah ya yarda ba, an saba wa Allah wajen ciyar da ita. Balantana ɗan adam ya yi abin da bai dace ba. Dabba wannan sai tasirin bala'i ya bayyana akan ta, inji Ibnul Qayyim. Allah ka hada mu da shi a aljanna. To wannan shine wasu mariha wa nabata wa salbi manafi'aha aw nuqsaniha umuran mutatabi'a. Yace kuma wallahi ba wai tsaya za a yi ba, za a yi ta bi ne, abubuwan za su yi ta bibiyuwa, wannan na wucewa wannan yazo, wannan na wucewa wannan yazo. Tatlu ko yatlu ba'daha ba'da, shashin sanabin shashi. Yace fa in lam yastasi ilmuka bi hadha faktabi bi qawlihi subhanahu wa ta'ala fi suratul Rum. Yace idan iliminka bai gano duk abin da nake faɗa ba, inji Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad, yace to ka takaitu akan faɗin Allah a cikin suratul Rum da yace zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'una. Barna da bala'i da tashin hankali ya bayyana a doron ƙasa. Me ya jawo? Allah ya ce bima kasabat aidin nas, saboda mutane abin da suke aikata mu. Yasa na kawo duk waɗannan masifun na baza su a duniya, in ji Allah, ba in ji ni ba, ba Ibn Qayyim ba, Allah da kansa yake faɗa cikin suratul Rum aya ta 41, zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, sai ce liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, saboda in ɗanɗana musu mugunyar abin da hannayen suka jawo musu, la'allahum yarji'una. Ka duba Allah da tausayi, yace wai me yiwuwa in suka gane laifi suka yi mun nake musu waɗannan masifun, to ta iya yiwuwa su dawo gare ni kuma sai in yaye musu. Wato ba tsantsar mugunta ce da tsantsar a cutar da mu bane Allah ya jarrabe mu da waɗannan. Na farko mu muka jawo wa kanmu, na biyu punishment ne Allah yake mana ta yadda idan mun gyara zai cire punishment din kuma ya baza mana alheri. Allah ka ba mu ikon gyarawa ya Allah. Allah ka ba mu ikon gyarawa ya Allah. Allah ka ganar da mu ya Allah. Allah ka shiri al'ummar mu, ka sa mu gama da duniya lafiya, ka sa aljanna ta zama komar mu, ka haramta wuta cin naman jikin mu.